Da aka daɗe ana yi ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Isu, da Bazoum ya zo ya hana wannan cuwa-cuwa, ya sa aka ɗauki mataki. Yanzu bayan sun ci amana shi, sun yi mai kwamfulo, sun yi garkuwa da shi. To yanzu kuma sai aka maido wannan cuwa-cuwa. Kenan jama'a, a takaicen takaicewa, ku bar neman ƙarfe 9 midi. Maƙiyan ƙasa ga su bayyana ga hili, an san su. Duk wata magana ta za a kama Nijar hari, an yi masa, an yi sure, ku aje ta dabara. In dai da gaske ne ana ga ƙamnan Nijar, to waɗanga ɓarayi, maciya amanar ƙasa, maƙiya al'umma, maƙiya jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ya kamata a tunkare su, a ɗauki mataki irin na gaske da gaske domin a kawar da su, a ceto ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar. Dalilin kenan da ba su son a tsaye da gaskiya da shari'a a kuma bisa tafarkin doka da oda. Yanzu su kira nan, su kira can, a ce ma mutane su hito a yi zanga-zanga, a yi declaration. In declaration dubu ko miliyon za a yi, aikin banza ne, ba su maganin wanga karan aiki da waɗanga maciya amana ƙasa suke nan suna ta yi suna ƙarawa. Ku sha hamu wani discours na Faransa, Faransa sai da yawo UEMOA, Afirkwas, Benin, Najeriya, wace ce da wane ne lahiya. Maƙiyan Nijar ga su. To in zanga-zanga za a yi, su ya kamata a yi ma. In declaration za a yi, su ya kamata a yi ma. Kuɗi ba shekaran jiya kusa, dala 80 ta tona asirin mutane da yawa cikin jihar Tawa, a cikin cibiyoyi daban-daban na jami'an tsaro FDS. Yara suna saman filin daga, ana hidda musu dala 80 80. Ɗan abin da bai taka kara ya karyan ba da ake tallafa musu, wasu marasa imani sun sace shi. Wai muka ga an zabarar da Mamman Sani Kiyau ya tafi Tawa, a je a sa baki a kashe wuta da dai sauransu. Saboda Allah jama'a, yaushe aka yi daren da za a sa loma cikin hanci? Ai kai specialist ne wajen hidda dala 80 80 na jami'an tsaro FDS cikin cibiyoyi daban-daban na ƙasarmu da ka jagoranta. To wane darasi za ka koya ma kwamzan mai dala 80 dan shi ma ya yi kwaikwayo da kai? To ba masu cin dala 80 80 ba, mu masu cin miliyarori su ne muke so a ɗaukan ma mataki, kuma babu wanda za ya ɗaukan musu mataki sai kai talaka bawan Allah, domin da garinka ake tuwo a tuƙa a hana maka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.